بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Za mu tashi darasi na 223 a cikin karatunmu na Almuwatta ta Imamu Malik ibn Anas rahmatullahi alaih. A yau 8 ga watan Sha'ban, hijira ta 1443, 11 ga watan uku, shekara ta 2022 ta miladiya. Muna cikin Kitabu Said, babi na farko, babu tarki aklil mi'rab wal hajar. Za mu tashi athar na 1086. Na'am, na'am, da 85. Na'am, da 85. Na'am, a mun karanta da biyar, mun karanta da biyar ko da shida za mu tashi, mu maimaita mu karanta da biyar ɗin yayi.
قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن سعيد بن المسيب كان يكره أن تقتل الإنسية بما يقتل به الصيد.
A da biyar ne ai, wai ya ce da biyar ne, ba mu karanta da biyar ba. Na'am, eh, mun karanta da biyar. Yawa, da shi za mu tashi. To shikenan, mu je mu karanta da biyar. To shikenan, bismillah, mu karanta da biyar. Na'am, kuma ya zanta min hadisi an Malik, daga Malik, cewa riwaya ta riske shi cewa Alqasim ibn Muhammad, shine ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, ɗaya daga cikin alfuqaha us-sab'a, wanda ya taso a ɗakin Nana Aisha, ɗan ƙanin ɗan uwanta ne, ɗan ƙaninta. Na'am, na'am, ya kasance wato yana ƙin cin abinda almirab, wato sanda, da kuma albunduka, shine wato abinda ake jifa da shi wanda a cikinsa akwai kamar ‘ya'yan boris haka, wanda ake jifa da shi, abinda wato abinda wannan ya kashe shi. Shi al-mi'rab sanda ne wanda yake da ana yin sa kamar mashi. To amma in aka yi jifa da shi, yakan bugi dabbar da sandan, da ɓangaren sandan shine yakan bugi dabbar, ba ya cake shi da wajen kaifin ba, da wajen da yake da wajen tsinin ba, ya cike shi da wajen tsinin ba, ya buge shi da jikinsa. To shi Alƙasim yana ƙin wato abinda wato dabbar farautar da aka kashe ta da wato irin wannan sandan, da bugun sanda ko da bugun wato ita albunduka, wanda shine abinda ake jifa da shi, wanda yake mai kamar 'ya'yan boris a cikinsa. Abin da ya sa kuwa, saboda kowanne daga cikinsu ba mai yankawa ba ne, tunda sharaɗin abin da zai kashe, wato abin da zai kashe dabba farauta ya zamanto abu ne mai tsini mai kaifi, domin ita a kisan dabba farauta da ala da wato abin kisa kamar yanka ne. To shi ko yanka dole ne ya zamanto da abu wanda yake mai kaifi, domin mai tsini mai kaifi wanda yake zai zubar da jini. To don haka idan farauta ne, dole ya zamanto abu wanda yake mai caka, wanda zai caki abu, in ya cake shi ya zamanto ya kwararar da jini. Amma idan abu ne wanda yake ya buge shi, bugun ya nakasta shi, ko ya dandake shi, ko ya dandaka shi, ko ya masa rotse, kaga wannan duk jinin zai kwanta a cikin jikinsa. To wannan ta zamanto almawqu, ya ta zamanto waqiza, almawquza. Almawquza ita ce dabbar da aka buge ta. To abinda aka buge, dukkan dabbar da aka buge ta da irin wannan, to ba za a ci ba, domin ta zamanto abinda nassin Qur'ani ya zo da cewa almawquza, wato wadda take aka buge ta. Na'am. Kuma ya zanta min hadisi an Malik, daga Malik, Cewa riwaya ta zo masa, ta riske shi cewa Sa'id ibn al-Musayyib
كان يكره أن تقتل الإنسية.
Ya kasance yana karhanta, yana kin a kashe dabba wadda take mai zaman gida. An ce mata insiya saboda ta zamanto wato ta saba da mutanen gida, kamar wato ɓauna wadda aka zo aka mayar da ita ta zamanto saniyar gida, aka mayar da ita ta zamanto saniyar gida, ko a jakin dawa aka zo aka mayar da shi ana kiwonsa a cikin gida, ya zamanto insiyi kenan. Ko kuma a raƙumi shi ma aka mayar da shi na gida. To al'insiya ita ce dukkan dabbar da ta zamanto a wato a shine dabbar da ta zamanto mazauniyar gida. Na'am.
بما يقتل به الصيد.
Bima yuqtalu bihi as-sayd, da abin da ake kashe as-sayd da shi, da abin da ake kashe wato abin da ake kashe farauta da shi.
من الرمي وأشباهه.
Minar rami, na daga wato jifa, wa ashbahihi, da makamancinsa. Wato saboda wannan al'insiya shine kamar idan raƙumi ya zautu ko a sa ya zautu, aka rasa yadda za a yi da shi, to za a iya harbinsa da kibiya a kashe shi kamar yadda ake harbin, kamar yadda ake farauta da shi. To shine shi Sa'id ibn al-Musayyib ya kasance yana karhanta yin haka, kuma wannan shine mazhabar Malik. Shi ma Malik yayi amfani da wannan akan cewa dabba wadda take ta gida, to ba za a yi amfani da tsarin, ba za a kashe ta ta hanyar yadda ake kashe dabbar farauta ba, tunda dabbar farauta dabbar da take ta daji ita ake kashewa ta hanyar farauta. To idan wato idan ta gida ce, idan ta zamanto ta zautu, ta zamanto ba za a sami iko a kanta ba, to ita ce wannan magana ta al'insiya din, ta gida ce amma ta zamanto ta zautu, to ba za a kashe ta ba ta yadda ake kashe wato dabbar farauta, ta hanyar a harbe ta da kibiya ko da mashi, ko da mashi a wajen Sa'id ibn al-Musayyib. Saɓanin mazhabar Imam Abu Hanifa da Ash-Shafi'i da suka ce idan dabba ta yi irin wannan, to za a iya kashe ta da yadda ake kashe dabbar farauta. Kuma mazhabar su gaskiya ta fi ƙarfi ta fuskar dalili, saboda hadisin Rafi ibn Khadij cewa a wani wato a raƙumi nasu ya zautu, sai wani mutum ana ta ƙoƙarin a tare shi an kasa saboda ya zautu, ana jin tsoro, kasan yadda raƙumi yake in ya haukace. To sai ya ɗauki kibiya, ya zaro kibiya ya harbe shi, yana harbinsa kuwa sai ya kashe shi. To sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna li hadhihi al-baha'im awabidu ka inna li hadhihi al-baha'im awabida ka awabidil wahsh fama ghalabakum minha fasna'u bihi hakaza wa kulu. Waɗannan dabbobin da kuke gani na gida suna da wato zautuwa irin zautuwar dabbar daji. To idan wani daga cikinsu ya yi muku irin wannan, to kuma ku yi haka da shi sannan ku ci. Fasna'u bihi hakaza wa kulu, wato ku yanka shi ta yanda wannan yayi, wato ku yi mu'amala da shi mu'amalar dabbar daji, shine ku yi ta kamar yadda za ku kashe dabba wajen farauta, ita ma ku kashe ta. Saboda haka a raƙumi in ya zautu ko a saniya in ta yi irin wannan ta haukace ta kiɗime aka sa aka rasa yadda za a yi, to babu laifi sai a ɗauki a kibiya ko wani abu mai wato mai tsini a harbe shi. To amma yanzu kamar bullet fa, kamar bullet, yana da tsini, yana da tsini. Bindiga ana iya farauta da ita saboda tana da tsini, ba kamar irin bindiga wadda take mai irin wanda ake ce ma pump action ɗin nan ko wadda ke mai kamar 'ya'yan Boris ƙanana ba. Abinda da yake da tsini shi za a iya yin farauta da shi.
To idan irin wannan ya faru ga dabbar gida wadda take ta zautu ta zamanto kamar ta dawa, to za a iya kashe, za a iya yin haka da ita. Wannan shine mazhabar Shafi'i da Abu Hanifa a bisa wannan hadisi na Rafi ibn Khadij, sabanin abin da Malik ya tafi a kai wanda ya kaito daga Sa'id ibn al-Musayyib. Na'am.
قال مالك:
Imam Malik ya ce,
ولا أرى بأسا بما أصاب المعراض
ba na ganin laifi da abin da wato dabbar da al-mi'rab sanda wato ya buge ta.
إذا خسق وبلغ المقاتل.
Idza khasaqa, idan wannan sandan yayi wato ya caki dabbar, idan yana da bangar, idan yana da wajen kaifi, al-khusuq shine caka, wato in ya zamanto cewa an kafa masa a ƙarfe mai kaifi mai tsini, wanda shi in aka yi jifa da sandan sai wannan gefen bangar sandan mai kaifi ya caki dabbar, shine hasaka. In dai ya cake ta, to Malik ya ce babu laifi. Wa balagal maqatil, kuma ya kai ya zuwa ga makisa, wato ya kai ya zuwa ga makisar dabbar yadda yake ba za ta rayu ba, ya riga ya kai ta zuwa ga makisa.
وبلغ
Mun ambaci abin da yake makisar dabba ko waina abubuwa ne aka ce su ne al-maqatil? Na'am, kamar yawa jijiyoyin wuya ya zamanto sun yi wato an yanka su. Ko wannan na yanka ne makogaro, jijiyoyin wuya shine dai al-maqatil. Da kuma hanji, fito da hanji, abin da za a ga dabba hanjinta ya fito, ko kuma a laka ta kashin baya, ko ƙwaƙwalwa ya zamanto kan ya rotse, ƙwaƙwalwa ta fito. To duk wayannan su ne al-maqatil, abin da in aka samu dabba ta yadda yake ba za ta rayu ba, to ya ce la ba'asa, babu laifi a ci. Saboda haka za a iya yin farauta da sanda, amma da sharaɗin nan guda biyu. Idan ya zamanto dabbar da aka jefe ta da sandan sandan cakarta yayi, shine ma'ana al-khusub, cakarta yayi, wato yana da tsini wajen da ya same ta, kuma da ya cake ta din ya kai ya zuwa ga makisarta, wato ya kai ga cewar ya yi mata illa, ya nakasta ta da cewar yadda ba za ta rayu ba. Na'am.
أن يؤكل.
Wato babu laifi an yi ukal, shine la ba'asa din, babu laifi a ci, wato babu laifi a ci wannan dabbar.
قال الله تبارك وتعالى:
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce,
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم.
Ya ce Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd, lalle hakika Allah zai yi muku jarabawa da wani abu na wato naman dabbobin farauta, tanaluhu aydikum wa rimahukum, da hannuwanku da masunku za su samu kudura a kansu, wato za su iya riƙe su, za su iya kama su. To kamawa da hannu shine kamar idan kuka tura abin yin farauta ya je ya kama shi amma bai kashe shi ba, kaga kun samu kudura a kansa kenan, tunda asalin as-said, asalin dabba farauta, ai ba a dabba ce da gairu maqdurin alaiha, ba a da iko a kanta, ko ba haka ba? Ba ka da iko a kanta, dole sai ka samu hanyar da za ka sami iko a kanta, in ma ta hanyar ko ka bi in kurege ne ko in kuma barewa ce, in kana da gudu irin na barewa za ka iya zuwa ka kamo ta ko ka sanya mata tarko ya kama ta. To kaga tanaluhu aidikum, hannunku ya kama ta, tarkonka ya kama, sai ka je ka kama. Wari ma hukum, ko kuma mashinku, wato da masunku shine ku jefe ta da mashi, ya zamanto mashin ya kai ta zuwa ga makisa. To shahidi da Malik ya kawo wannan ayar saboda rimahukum, domin ar-rimahu nau'i ne na al-mi'rab, tunda sanda ne, tunda mashi ai sanda ne kamar na gora wanda ake sanya, kuma wanda ake sanya a ƙarfe mai tsini a ɗaya daga a ƙarshensa wanda ake jifa da shi. Na'am.
قال: فكل شيء
Ya ce, Dukkan wani abu wanda mutum ya same shi da hannunsa ko da mashinsa
أو رمحه أو شيء من سلاحه
ko da wani abu daga wato silahin min silahi, da wani abu na kayan yakinsa,
فأنفذه
fa'anfadahu, wato ya kai shi ga makisa,
وبلغ مقاتله
ya tike ya zuwa ga abin da zai kai shi, ya tike ya zuwa ga makisarsa,
فهو صيد.
fa huwa saidun, to wannan ya zamanto farauta, ya zamanto naman farauta, kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa.
كما قال الله.
Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa. To sai kaga kamar wato wannan magana kamar Malik yana nuna karkata ya zuwa ga ra'ayin su Sa'id ibn al-Musayyib ne, amma shi a Sa'id ibn al-Musayyib kaga ya ce ba za a ci daga gare shi ba. Na'am. So an gane wannan matsalar ko? Wato abin da yake dukkan Malik ya kafa hujja da wannan ayar akan cewar dukkan abin da wato aka yi amfani da makami, dabba wadda aka yi amfani da makami wajen wato harbinta, in dai makamin ya kai ya zuwa ga, ya tike ya zuwa ga makisar dabbar, to wannan dabbar ya zama, wannan ya zamanto said, wannan ya zamanto naman farauta, wannan ya zamanto naman farauta. To kaga zahirin wannan umumin ya haɗa hatta dabba wadda take ta gida, idan ta zautu ta zamanto ba a da iko a kanta, sai an yi amfani da wato sai an yi amfani da makami, ko sai an yi amfani da makami, to ya zamanto dabbar farauta. Na'am.
قال وحدثني عن مالك
Kuma ya zanta min hadisi an Malikin, daga Malik,
أنه سمع أهل العلم يقول:
cewa ya ji ma'abuta ilimi malamai suna cewa
إذا أصاب الرجل الصيد
idan mutum ya samu naman dabba, wato naman farauta,
فأعانه عليه غيره
sai waninsa ya taimake shi wajen samun wannan dabbar farautar na ruwa, wato kamar ya je farautar sai ruwa ya taimaka masa, sai dabbar ya korata sai ta fada cikin kududdufi ko ta fada cikin kogi,
من ماء أو كلب غير معلم
ko kuma wani kare wanda ba a koya masa yadda zai yi farauta ba,
لم يؤكل ذلك الصيد
to ba za a ci wannan farautar ba.
إلا أن يكون سهم الرمي قد قتله
Sai dai idan wato kibiyar mai harbi ita ce ta kashe dabbar farautar,
أو بلغ مقاتل الصيد
ko kuma ya kai ya zuwa ga makisar wannan dabbar farautar,
حتى لا يشك أحد في أنه هو قتله،
har yadda babu wani wanda yake shakka cewa shi ne ya kashe shi,
وأنه لا يكون للصيد حياة بعده.
kuma ya tabbatar da cewar babu rayuwa ga wannan dabbar farautar bayan wato kibiyar ta same shi. An fahimci abin da Malik ya ce, wato idan mutum ka zo za ka yi farauta, ka ga dabbar farauta sai ka kora ta, sai ta fada cikin ruwa, sai ta fada cikin ruwa sai ta mutu. To idan ka ɗauko ta, kai ne ka kashe ta ko ruwan ne ya kashe ta? Ruwa ne ya kashe ta. To idan ka jefe ta ko ka harbe ta, ka harbi dabbar, sai ta je ta fada cikin ruwa. Na'am? Ya kai za ka sa kai ka kashe ta? Zai iya, a'a, ai ba a ce ta harbi makasa ba, wannan tafsili kai ka kawo. Ni abin da tambayar tawa, kai ka harbi dabba sai je ta fada ruwa, sai ka je ka same ta ta mutu. Na'am? Ba ruwan ne ya kashe ta ba. To wannan shine za a yi tafsil. In aka ɗauko dabbar, idan aka ga cewar wannan kibiyar Yadda ta harbe ta, yadda ta same ta, ta kai ya zuwa ga makisar dabbar. Alal misali, ta yanka ta ko kuma ta fitar da hanjinta, yadda shiga ruwan da ta yi kawai ƙarashe ne, ta riga ta mutu, ta riga ta kai ya zuwa ga almaƙatil, to a nan wajen za a ci. Amma idan abinda Malik yake faɗa, idan dai shi ruwan ya taimaka wajen mutuwarta, to a nan wajen ba za a ci ba. Ko kuma ka kora ta, ko ka saki karanka ya je ya kama dabbar, sai ka je ka samu wani kare wanda shi ba a koya masa farauta ba, ya taimaka wajen kama wannan dabbar ko wajen kashe ta, to nan ma ba za a ci ba, tunda wannan karen ba koya masa farauta ba, don haka kansa ya kama ma, kansa ya kama ma. Don haka ya zamanto kan cewa kamar dabbar ta zamanto au ma akala sabu'u wa ma akala sabu'u, da abinda wato a dabba mai cin nama ta ci. To sai dai istithna'in kawai shine idan aka yi harbi, in kai harbi kuma harbin ya tabbata cewar abinda ka harba shine ya kai ya zuwa ga, wato kibiyar ta kai ya zuwa ga makisar dabbar, to a nan wajen ka san cewar farautar ka ce ta kashe dabbar, ba ruwa ne ya kashe ta ba, ba wani kare wanda yake ba a koya masa abin nan ba shine ya kashe shi. To shine kaga Baji yake faɗa, yace walau ramahu bi sahmin, idan ya jefi dabba da kibiya, fa saqata fi ma, sai dabbar ta fada a cikin ruwa, fa ala hasabi dhalika in tayaqqana infadha sahmi maqatilahu bi ramyatihi fa huwa jaiz. In yayi yaqinin cewar yayin da ya harbi da wannan kibiyar, kibiyar ta kai ga makisar dabbar farautar, to ya halatta ya ci. Wa in shakka fi dhalik, idan kuma yana shakka, in kuma yana shakka, kun ga ba a ce in yayi yaqini cewa ba shine ba, in yana da yaqini. Saboda haka hali nawa ne idan ka jefi, idan ka harbi a zomo, ka harbi kurege, ka harbe shi da kibiya, sai je fada cikin ruwa. Da ya fada cikin ruwa sai ka ɗauko shi, hali nawa ne? Hali na farko, kana da yaƙini cewa yayin da wannan harbin ya riga ya kai ga makisar wannan kurege. Hali na biyu, kana kyautata zato. Hali na uku, kana shakka, kana shakka cewa shine ya kashe shi. To halin da ya halatta kawai in kana da yaƙini, amma in kana shakka ba za ka ci ba. To in kana kyautata zato fa, in kana kyautata zato, za a ci? Ba za a ci ba. Ai abin da ya sa, saboda al'asul, asali shine wannan haramtacce ne. Saboda haka ba za a bar wannan asalin ba sai da yaƙini. Ko wannan zaton azzannu ba yaƙini ba ne. Shi yasa halin zannu za a ilhaƙinsa da halin shakka ana. Dan ka'ida shine al-yaqin la yuzalu bi shakk. Yaqini muna da tabbas kan cewa wannan dabbar mushe ce. Abinda zai halatta mana fitar da ita daga mushe shine yaqini. Yaqini kan cewa ba mushe bace. Amma in akwai, domin abinda ake nufi da zannu fa shine akwai shakka, amma shakkar wato a rashinta ba mai ƙarfi bane, a rashinta ya fi shakka.